شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baya ka yan uwa ne mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jinjina da yabo da godiya maras iyaka su ƙara komawa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da cikin rahamarsa da amincewansa da yaddansa da sahalewansa da mashi'a tasa ya ba mu dama kawo ziyara wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Umar bin Khattab radiyallahu anhu, da ke nan anguwan abun nan Federal Locus ɗin garin Gombe, masallacin da aka fi sani da suna masallacin Yayi Haruna. Allah ya gafarta Alhaji Ahmad Haruna, ya sa aljanna ce makomansa. Yau zai zama ranar 5 ko 6? 6 ga watan 10, watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na 1446. Wancan gidayar yau nawa ga watan huɗu? 4 ga 4, shekara 2025 daidai. Kafin mu shiga abin da za mu tattauna a kai, dole mu yi wa kanmu jaje da ta'aziyya na ɗan uwa abokin aiki Dr. Idris Abdulaziz, da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya ɗauki ransa a daren Juma'a, aka yi jana'izarsa ranar Juma'a. Muna gode wa Allah ta'ala da insha Allah ya masa wannan kyautar. Ko bu gane ba? Mu abin alfahari ne a gare mu a ce ɗan uwa irin wannan an ɗauki ransa daren Juma'a kuma an binne shi ranar Juma'a. Haka ne ko ba ka ba? Abokan adawanmu wanda suke jinjina da suke ɗauka wasu su ne manya, shi ranar Asabar ya mutu, aka binne shi ranar Lahadi a ƙasan Anna. To kaga saboda haka idan wannan shine miza ta walittaka da namu da ya rasu ran Juma'a da daddare yana kalmatin shahada, da safi ran Juma'a da hantsi aka binne shi a garin musulmi, kuma daga nan aka wuce sallar Juma'a kuma. Da kuma wanda ya je ya mutu a gaban mutanen da suke kiran alloli guda uku. In wannan ita ce mizar da ake gwada wane waliyi ne, to in gaskiya ne ya kamata su yi haƙuri, namu ne waliyi. Sannan bayan wannan doguwar jinya da malam ya samu alama ce na cewa in Allah yadda an yi nasara, saboda kankaran abubuwa daban-daban daban-daban daban-daban. In Allah abin da suke cewa yayi yayi yayi, wannan jinyar ta rabu da shi, an wanke insha Allah, an sa sabulu an wanke tas. In Allah ya yarda, abin da manzon Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallama shine ana jarabtar mumini, ba zai gushe ba cikin jarabawa ɗaya, biyu, uku, har ya haɗu da Allah bayi da komai na zunubi a jikinsa. To in Allah ya yarda hakan ya tabbata ga malam insha Allah kare, in Allah ya so ya yarda. Sannan bayan wannan babu abin da su suka san shi da shi sai yaƙansu akan bidiyo'insu da kuma shirka.
Babu abin da mu muka san su da shi sai tsayuwa akan tauhidi da kuma sunna.
Allahu akbar.
In aka je gaban Allah suka ba da shaida akan yana yaƙansu ne saboda shirka, saboda bid'a, in Allah ya yarda wannan shaidar ta goyon baya take ga malam ko kuma ta kushe malanci? Ta goyon baya. Mu kuma in mun je gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, insha Allah in Allah tambaye mu yaya me rigimar Idris da mutane, a'a ya Allah ya ce sai an yi tauhidi, ya ce sai an tsaya akan sunna.
Allahu akbar.
Saboda haka kun ga da mu da su mecece matsalar mu a gaban Allah da suka ba da wannan shaidar, malam yayi nasara. In muka ba da wannan shaidar yayi nasara ko bai nasara ba? Yayi nasara, yayi nasara, yayi nasara. Saboda haka muna masa kyakkyawan fata sosai, kuma ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin wannan Ramadanan Allah ya ga dama sai ya hana shi tafsirin Ramadana gaba ɗaya. Ba mamaki saboda Allah ya ajiye masa wasu lada ne kar a yi bari. Saboda kun san a Ramadanan nan an zo da topics kala-kala da yawa.
Allah.
To ganin daman Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya hana shi magana, ya ajiye shi ana ta jinya ana wanke zunubai insha Allah kare. Ba mamaki an gama wankewa ko ba a ɗebo wasu ba,
Allah.
sai ga kalmatu shahada ta zama kitabuhu misk. Ya yi daidai da wanda ya mutu yana kiran wani mutum,
Ina.
za a zama ɗaya? Za a zama ɗaya ba. Bayan wannan jama'ar da suka taru, shi annabi cewa ya sallallahu alaihi wasallam idan mutum 100, a wata ruwayan ya ce 40 zallan masu tauhidi suka taru, to waɗanda duk wanda ya je gurin, duk wanda ya je gurin to mai tauhidi ne. Wallahi mai tauhidi ne, insha Allah karim. Saboda haka filin aka cika kawai gaba ɗaya, babban filin ƙwallo ne ta cika har ta yi ambaliya da al'ummar, iyaka ganin kare kawai al'ummar.
Allah.
Muka zo muka tsaya ga kafaɗa ta ga kafaɗa Malam Ahmad Tijjani Guruntum,
Allahu akbar.
ga wasu malamai da suka taho daga Zaria su Malam Asgar, duk kana gani da guntayen wandunan mu. An yi ruwan yan guntayen wanduna a gurin da yawan gaske, tar yan ko suna ko kafar katako suna tsaye a gurin. An sauke nauyi.
Allah.
Kuma dukkan bakin ahalus sunna a ƙasa gaba ɗaya ya haɗu wajen roƙa masa gafara.
Allah.
Na ga saƙon Malam Abdullahi Bala Lau shugaba, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Na ga saƙon Malam Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Na ga saƙon Malam Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya ƙara masa imani sai ƙarshe mai kyau. Da malamai masu yawan gaske su Professor Malam Sani Umar Rijiyar Lemo. Saboda haka mu duk rigiman mu da wani, in dai yana kan sunna, dan uwa ne, dan uwa ne. Rigiman mu da wani, duk soyayyar mu da wani, in baya kan sunna ba dan uwa ba ne. Saboda haka muna ƙara jinjina da godiya wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa shaidu suka tabbata daga bakunan al'umma ma'abuta kirki da sunna akan nagartarsa. Ko mun gane zancen? Eh, ai ba lalle ba ne kowane baki baki gaba ɗaya su taru akan nagartar mutum. Ai ma suka taru ai sai mutum ya tuhumi kansa. Amma in nagartattu suka ce kai nagartacce ne ba komai, tafi gaban Allah, in Allah da zaka sha.
Allah.
Insha Allah bi iznillahi tabaraka wa. Saboda haka Malam Idris Abdulaziz, Allah ya gafarta maka, Allah ya saka huta, Allah ya sa kana aljanna, Allah ya sa rahama ce ta yi gayyata, Allah ya sa mala'ikun rahama ne suka ma gayyata. Eh, insha Allah ka tafi, muna hanya za mu yi son Allah ya yarda. Eh, iyaka kawai abin da muke nema gare ka, in ka isa kan kwanan Firdausu da dan jira muna hanya insha Allah za mu yi son Allah ya yarda.
Insha Allah, Allah ya kai mu.
Allah ya gafarta masa abin da ya bari a baya, Allah ta'ala ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Kuma abin da suke gani kaman In wani ya rasu kamar da awa ta ƙare. Da Malam Jafar ya rasu, Jafar nawa rasuwar malam ta haifar? Suna nan a Kano da baka san ɗuriyarsu ba. Yanzu in ka je in ka ce a ciko maka su da magada Malam Jafar samarin nan a cikin garin Kano, don na tsammanin jirgin sama za a ɗebo 1747 mai ɗeba mutum 500, to za a ciko maka su. Malam Albani, Allah ya gafarta masa, ana ganin in ya shikenan da awa ta kare waye waye da ya bar duniya. Albani, Albani, Albani nawa wanda yanzu suka ce su ba su yadda ba, kowane hadisi sai an sa rariya. Ba wani dama wani ya zo ya farke ce a ɗauki mafarkin, sai an sa rariya an tace an duba, in ka ce ingantacce ne mu ce waye inganta.
Allah. Mm.
Da wasu suna ganin kaman ai Malam Idris ya bar duniya, to su jira zuwa jima kaɗan su ga yadda wasu sabbin Idrisosin za su bayyana wanda ba su san yaran su ba. Allah su jira kaɗan zuwa jimawa kaɗan.
Allah.
Allah ya sa mu dace. Yau abin da za mu yi magana a kai in Allah ya yarda, na rasa yadda zan samu muku shi mana shi wato, amma an rama ka yi haƙuri, idan muka tafi yawo can cikin suratu sajida, watakila za ka ɗauko mana foundation ɗin magana. Allah ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum.
فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ce fala ta'lamu nafsun, babu wani rai da ya san ma ukhfiya lahum, abin da aka ɓoye wa mutane, min qurrati a'yunin, na sanyin idanu da faranta rai in an je gaban Allah.
Allahu akbar.
Jaza'an, sakamako ne, bi makanu ya amalu, saboda abin da suka aikata, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya yi tattali, ya yi ajiya a aljanna, ya tara ni'imomi a aljanna, irin abin da shi annabi ke faɗi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi ma suka fidda shi daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Allah ta'ala, inni, Allahu akbar, a'adattu li ibadi as-salihina ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu.
Mm.
Allah ya ce ni na tattala wa bayina nagartattun bayi, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, nagartattun bayi abinda ido bai taba gani ba. Diya wace ya wace idanu ɗin nan, ya je America, ya je Ingila, ya je Czechoslovakia, ya je Sri Lanka, ya je Polaris, ya je Denmark, ya je duk ya gama, wani ma a talabijin ya gani, wani a waya ya gani, duk ya gama yawo. Allah ya ce wannan abin da ya gani kawai wani abu ne, in yana son kallo da ba aljanna.
La ilaha.
Akwai kayan kallo a aljanna.
Mm.
Allahu akbar. Bayan wannan, wala uzunun sami'at, duk yadda kunne ke jin labarin kayan ni'imomi da daɗi, to ya je aljanna a nan ne zai ga abin da lalle kunnensa bai taɓa jin duriyarsa ba. Duk wani labarin duniya da ake ba taɓa wannan gurin ba. Wala khatara ala qalbi basharin, bai duk tunanin zuciya ɗin nan. Kaga ita zuciya babu wanda ya kai ta bugawa, tana can bangon duniya da gabar, cikin sakan ɗaya sai ta mai daga bangon duniya ta yamma.
Allah.
To za ka je aljanna ka samu ga kaya a aljanna wanda zuciya ba taɓa tunani a kansa ba. Ya salam. Ido bai taɓa gani ba, kunne ba taɓa ji ba, zuciya ba taɓa tunani akan wannan ba ko kaɗan. Na nan ajiya da Allah ta'ala ya a cikin gidan aljanna wannan. Kai, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi shi sa ya ce idza sa'altumullaha aljanna, in za ku roki Allah aljanna, fas'aluhu aljannatal a'la, ku roke shi ya ba ku aljanna kololuwar ma alfirdausul a'la. Har annabi sallallahu ta'ala sun cewa ina mamakin mutumin da zai gama duk addu'o'insa ya ƙare, bai ce ya Allah ba ni aljanna ba, bai ce ya Allah ka yi nesa daga wuta ba.
Tun da safe yake addu'o'i da bayan sallah da cikin sallah da wajen sallah da bayan nafila da bayan waye waye waye, duk ya gama har zuwa isha'i, har zuwa abin nan, amma bai kyankyasa ƙofa cewa ya Allah maganar aljanna ɗin nan
Allahu akbar.
bai roƙa ba. Gashi ko Allah ta'ala ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allahu akbar.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Allahu akbar. Allah ya kara maka albarka malam.
Amin.
Allah ta'ala ce wa minan nas, akwai daga cikin mutane man yaqulu rabbana atina fid dunya, wanda in ya tashi addu'a kawai duniya da ke roƙo. Kaga mutum ya tashi daga nan Najeriya ya biya kuɗi miliyan 7, miliyan 8, miliyan 10, wata nawa, ya je har ɗakin Ka'aba ya gama bai roƙi Allah aljanna ba. Abin da ya kai shi kawai neman duniya.
La ilaha illallah.
Kaga wasu su biya wa wasu zuwa umra da zuwa aikin haji, amma shi ba damuwarsa ba ne in ya je ce ya Allah ka baiwa Alhaji aljanna. A'a, duk maganan a duniya take.
Mm.
Duk maganan a roƙa masa ya ci zaɓe, a roƙa masa ya zama shine a nan duniya. Allah ce wa malahu fil akhirati min khalaq, wa inna alahira ba su da ko sisi, ko fitika ba sa da ita, ko kwandala ba sa da ita a lahira.
Allahu akbar.
Kai Allah ka kare mu daga wannan tabewar.
Amin.
Mutum yayi ne bai ce ya Allah a maganan aljannan nan,
Mm.
amma ya ce wa minhum, akwai daga cikin su ji Allah, Allah ka sa muna cikin su. Man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, wanda ke cewa ya Allah a duniya ka bamu mai kyau. Abin da ke mai kyau a duniya shine nagarta, ita ce nagartacciyar rayuwa da kuma kyakkyawan ƙarshe.
Mm.
Wa fil akhirati hasana, a lahira ka bamu mai kyau, ka bamu aljanna. Wa qina azaban nar, ka sa a wuta batta da rabo a cikin mu ya Allah. To Allah ya ce ulaika, wa'annan masu addu'a ta ƙarshe ɗin nan, lahum nasibu mimma kasabu, suna da rabo saboda abin da suka aikata inji Allah.
Mm.
Wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawan hisabi.
Allah.
Wannan duniyar, Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alaihi a cikin Adda'u ya ce akwai wasu abubuwa ko da da wannan ne aljanna tafi duniya, ya kamata mutum ya nemi aljanna sama da yadda yake neman duniya.
Mm.
Ba taɓa yin gida ba duk girmansa a nan duniya kuma duk kyansa sai an yi gurin tsuguno a cikinsa. Yana ƙara faɗi ana ƙara ƙarawa, ana ƙara faɗi ana ƙara ƙarawa. Ummuna Aisha Allah ya ƙara mata take cewa su abin da suka sani ba sa yin ƙazanta ce su yi gurin tsuguno a cikin gida. Sai dai da rana maza su tafi daji sai su yi da daddare mata su tafi su je su yi abin. Amma a cikin gida wai a gurin tsaya gurin da za a tsuguna suna ganin ƙazanta ce. Da kin zo yanzu muna Aisha da kin ga yadda suke ajiye bayan gidan a cikin fulan kwanciya. Haka ne ko ba haka ba? To ina daɗi ga in ka ci sai ka je ka tsuguna.
Mm.
Ina daɗi ga da in ka sha sai ka je ka tsuguna. Tafi can inda in ka ci numfashi ne kawai guda ɗaya kawai ke fidda wani abu, wani ƙanshi kamar na turaren almiski. An gama, ba maganan bayan gida. Ba toilet a aljanna, ba gurin kwatami a aljanna, babu, saboda dukkan kayan abin da za a ci gaba ɗaya Allah ya sanya circulatory organs ɗinka na jikin gaba ɗaya za su yi process ɗinsa ya zama da babu abin da ake buƙata a zuba.
Mm.
Manzon Allah sallallahu ta'ala sun cewa awwalu zumratin, na'am, yadkhuluna aljanna ala suratul qamari lailatul badri walladhina yalunahum ala ashaddi kawkabin Durriyin fi sama ida'atan. Wannan hadisi al-Imam Bukhari rahmatullahi alaihi da al-Imam Muslim rahmatullahi alaihi suka fitar da shi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa, babban sahabin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace gungun farko na jama'an da za su fara shiga aljanna. Allahu akbar. An buɗe aljanna, annabawa sun tafi, to jama'an farko wanda su ne za su fara shiga aljanna, Allah ka samu na cikin su, za su shiga ne a bisa siffan wata, watan ma daren Badar, 14 ga wata, daren 15, suna haske maka mamalan. Waɗanda suke bin su a baya suna da tsananin haske sama da ko kuma kaman ainihin tauraron da ya fi kowanne haske a sararin samaniya. Haka za su shiga aljanna. Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi a cikin littafinsa Hadil Arwah ila Biladil Afrah ce bayan an tsallake siradi, to kuma za a zo a tsaya a bakin gate na aljanna har yanzu, saboda kausar ɗin guda, alkausar ɗin guda biyu ne. Akwai na farko kafin a shiga, an tsallake siradi, alhamdulillah, yanzu kowa zai samu admission, duk wanda ya tsallake an gama za a shiga aljanna. To yanzu ga ƙofar babban gate ɗin aljanna wanda babu dama a buɗe tukunna, sai an sake komawa an nemi izini gurin Allah.
La ilaha illallah.
Duk an taru a gurin, an je gurin annabuwa ne ce ba aiki na ba ne, annabuwa ne ba yadda aka yi a farko haka za a yi a gurin, annabuwa ne ba aiki na ba ne, annabuwa ne ba aiki na ba ne, har a zo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sake komawa ya sujjada a al'arshin Allah, ya yi jinjina wa Allah, Allah ya ce masa an ba da izini a jago da aljanna a shiga.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu aljanna.
Amin. Saboda haka zai zo ya kinkisa, ce ni ne farkon wanda zan kinkisa kofan aljanna in sallama. A ce waye? In ce Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. A ariful ma'arifi kenan. Duk shegantaka mai shegantaka ya san waye Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai dai ya kishi, amma ya san shi, ya san shi, ya san shi, ya san shi. Amma duk wani abun bauta da aka bauta masa a duniya, ka ce baka san shi ba, babu wanda zai ce maka me yasa baka san shi ba. Amma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah, dukkan mutum ya san waye ne wannan suna. Ya salam. Saboda haka sai a ce masa bika uminna Allah naftati hali ahadin qablaka, kai ne aka ce da ban kama buɗe wa kowa gabaninka. Sai a buɗe, mai gida gaba ɗaya ya shiga sallallahu alaihi wasallama, annabawa, sahabbai, manya-manyan bayi na gari su biyo baya, mu ma sai mu biyo baya insha Allah. In Allah ya yarda. Allahu akbar. Ana shiga ana kukan daɗi. Kai, la ilaha illallah. Hasbunallahu wa ni'mal. Allahu akbar, Allahu akbar. Ce yau an shiga aljanna, duk rigima ta ƙare, ga mu a aljanna. Allahu akbar. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka ba mu aljanna, Allah ka samu ‘yan aljanna ne ya Allah. Ya Allah ka sa wuta ko da daidai da suka ɗaya ba ta da kaso a cikin mu, rabo a cikin mu ya Allah. Allah ta'ala ya yi mana bayanin tsarin kayan ciye-ciye na aljanna da kayan shaye-shaye na aljanna. Su kansu ‘yan aljanna ɗin, mu kanmu ‘yan aljanna insha Allahu garin, kowa ya shiga ya san gidansa aljanna. Iyaka za a masa rakiya ne saboda girmamawa, amma ba don saboda bai san gidansa aljanna ba. Andan Allah ya ce a cikin suratul Muhammadin wa yudkhiluhumul jannata.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah ce wa yudkhiluhumul jannata, Allah maka albarka, Allah zai shigar da su aljanna. Wace aljanna ya Allah? Arrafaha lahum, aljannan da ya musu bayani ya sanar da su ita aljanna.
Allahu akbar.
Ba ka bukatan amma kwatance, sai dai amma rakiya. Kafin zuwa gidanka a cikin gidan aljanna, Allah ta'ala zai yi babban gayyata zuwa babbar fada tasa, ba wajen yana gurin ba ne, a'a, shi ya fi ƙarfin wani abu ya masa rumfa.
La ilaha.
Ya fi ƙarfin wannan girmansa da isansa, ya fi ƙarfin a ce wai shi yana cikin wani gu. Yawwa, saboda haka saman komai ne. Shi za ka dace ya daidaita akan al'arshi, ba wai yana kan al'arshi ba ne, a'a, saman al'arshi. Dan yanzu, yawwa, dan yanzu ni ina kan kujera ne. To amma saman kujera
Bila mulasaka wala mumazaka.
ya bila wala saka wala ma saka wala, ya fi ƙarfin wannan shi.
Mm.
Babu, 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 babu.
Mm.
Ba zai ɗauka ba. Yawwa, saboda haka ya shi Allah ya fi ƙarfin wannan. To amma zai yi gayyata dukkan 'yan aljanna, za a je, za a ci daga wani kifi, hantan wani kifi.
Mm. Allah.
Kar ka ce kai baka cin kifi, kamar wannan zancen a duniya an kai zancen gurin ba matsala. Mu kan dama tun daga nan muna ci wallahi. Yawwa, saboda haka hantan kifi da wannan za a fara mutsukawa tukuna, fara koran matsalolin da aka ɗebo daga can gurin. Insha Allahu karim, a ci a sha, kuma Allah ta'ala ya ba wa kowa dama ya zanta da shi.
Allahu Akbar.
Kowa zai magana da Allah, ba wai sai su ustazu su wani ba, kai dai tafi aljannan kawai.
Mm.
Eh, tafi aljannan kawai. Zai baka dama za ka yi magana da shi ample time, ba maganar minti 2 ko minti 3 ba. Eh, za ka zanta da Allah, za ka yi magana da, saboda haka idan kana da wasu tambayoyi da ustazai suka kasa amsa maka su, to a je su kawai, tafi aljanna kawai.
Mm.
Tafi. Eh, in Allah ya yarda za ka yi magana da aljanna da Allah, za ka zanta da Allah, za ka yi duk la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zantawa da Allah ɗin da wannan ganin Allah ɗin ya fi ma aljannan daɗi.
Mm.
Sai an lallashi ‘yan aljanna sannan kowa ya tafi gidansa.
Mm.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Kyau. Allahu akbar. Khalidun. Allahu akbar. Malamin Kamil Juzai rahmatullahi alaihi ce wannan magana ta ƙarshe ta ba ‘yan aljanna daɗi sama da komai.
Allah.
Hum fiha khalidun. Baka buƙatar sai kai kamfen zaka zarce ko ba zaka zarce ba. Hum fiha khalidun.
Allah.
Kafin ka shiga ma Allah ce ba komai, zaman dindindin za a yi a can.
Mm.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce lillazina ahsanu, ya tabbata ga wanda suka kyautata a nan duniya, suka yi tauhidi, suka yi ibada, suka kyautata duk hanyar kyautatawa suka yi. To Allah ce suna da husna, kyautatawa da tafi wannan inji Allah. Aljanna kenan. Wa ziyada, akwai bugu da ƙari. Akwai ƙari. Ƙarin nan abu guda biyu. Na farko samun yin magana da Allah da ganin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Na biyu, ‘yan aljanna Allah zai ce ku ‘yan aljanna yaya kuna buƙatar ƙari? Ya Allah, ai an gama ai.
Mm.
Yau ɗan adam ne aka kai shi bango, ana maganan ƙari ya ce babu.
Babu.
Wani aikin sai Allah. Haba, har ya sa buwa ya gagar misali, aljabbaru kenan.
Mm.
Wai ya ce wa ɗan adam ka roƙa, ɗan adam ya ce ya Allah me kuma zan roƙa yanzu?
Allah.
Ka shigar da mu aljanna, ka faranta mana zuciyarmu, zukatanmu, ka faranta mana fuskokinmu, ka ba mu abin da baka ba wasu ba, to me kuma za mu roƙa? Sai manzon Allah sallallahu ta'ala sau ce ku roƙe shi yaddansa, ku roƙe shi kar ya sake fushi da ku.
Mm.
Sai mu roƙe shi insha Allah alkamin yaddansa da kuma rashin fushinsa. Ya ce daga yau na saukar da yadda ta a gare ku, daga yau kuma ba zan sake fushi da ku ba. To wannan maganar ta fi aljannan daɗi. Da wannan za a lallashe mu in Allah ya yarda sai mu koma.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية.
Haka ne ba da.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ya salam. Wa ya samu wannan?
ذلك لمن خشي ربه.
Khashiya rabba. Allah ya ƙara maka albarka malam.
Amin.
Allah ya ce innal ladina amanu, tabbas haƙiƙatan lallai wanda suka yi imani. Ginin farko kenan. Maganar imani sai duk inda kaji ana maganar usulul salasa je ka zauna a gurin. In kaji ana maganar kitabu tauhid je ka zauna a gurin. In ka je ka zauna a gurin saboda ka riƙa sabis wa imaninka.
Allahu akbar.
Dan sai imanin ya zauna, al'amalin salih biyu baya. Duk amalin salih din da imani bai zama foundation ɗinsa ba, to ba za su samu wancan sakamakon na ƙarshe ba.
Allah.
Yi ƙoƙari imanin ka ya zama very sound, nagartaccen imani ne, babu abin da ke girgiza shi, wata ƙura ba ta hawa kanta. Ai kana ji malami Akhdari Allah ya gafarta masa, awwal ma yajibu
Allah
tasihu imani. Ya san imanin akwai ƙurar rake da tsatsa da suka riƙa hawa kan imanin, to ana buƙata a kankare wannan tsatsa sannan imanin ya zauna. Innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Wa'inna suna mafiya alkhairin halitta gaba ɗaya a duniya. Ba a yi wata halitta mafi alkhairi kamar wanda ya yi imani ya aiki na gari ba.
Allahu akbar. Allah ka sa mu
Ko da an ce akwai wani, ƙarya ne. Mahalicin duniya ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Allah ka samu ne.
Mm.
Kuma in ka dubi duniyar gaba ɗaya, zubin duniyan, duk inda kaga alkhairi yayi yawa, to lallai akwai gungun alladina amanu wa amilus salihati a wannan gurin.
Amin.
Duk inda kaga sharri yayi yawa, to akwai alladina kafaru a gurin. Sharrul bariya, taron su yayi yawa a gurin. To shi yasa sai tsiya ta yawa, rashin arziki yayi yawa da sauransu.
Mm.
Yanzu in ka dubi duniyar nan da muke ciki, ka dubi yankin Larabawa, Saudi Arabia, Kuwait da waɗannan gurare, Gulf area ɗin nan, duk da yadda aka dinga jefa musu matsaloli iri-iri daban-daban ɗin nan, amma ka fi samun nutsuwa in Allah ya jira da kai wancan gurin. Ko ina ka tsallaka in ba wayannan guraren ba a duniya, saboda anna sun fi yawa a gurin, sharrul bariya sun fi yawa a wannan gurin, to baka da ainihin safe. Sun fi kowa kayan tsaro a can, sun fi kowa kuma matsala a can. Can kuma kayan tsaron su bai kai na can ba, amma saboda su khairul bariya ne.
Mm.
Abin da ya hana a yi hatsaniya a cikin garin Maka, saboda Allah ya hana, sai suka bari.
Allahu akbar.
Shikenan. Ba mai bin da tabara ya kama, ba mai bin kowa, saboda Allah ya ce bai yadda ba. Shikenan, magana ta riga ta kare. To ko a nan ƙasanmu ne, in al'umma suka zama alladhina amanu wa amilus salihati, to za su zama khairul bariya.
Allahu akbar.
Za a ji daɗin zama da su. Jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon wa'annan a gurin Allah mahalicci, yana gurin Allah mahalicin su, shi kadai san me zai ba su. Jannatu. Kun ji sunan gurin?
Mm.
Jannatu.
Mm.
Jannatu adnin, aljannan zama dirsham. Jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu, wacce koramu kala kala ke gudana ƙarƙashin su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala.
تجري من
Khalidina fiha, za su yi zaman babu ranar fita, har abadan za su zauna, inji Allah. Wata in ya ce khalidina fiha yayi, amma sai da ya hada da abadan dan ya yanke ma shakku. In ma baka jin yaren Larabci, ka san dai abadan.
Mm.
Zalika, Allah ce wannan za a bayar ne gawa radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anu, su ma sun yarda da shi.
رضي الله عنهم. Mm.
Da ya ba su sakamakon ya ce a ƙara, suka ce ya isa. Abin da suka masa ya yarda, shi yasa ya musu, shi yasa ya yarda da su.
Mm.
Zalika liman khashiya rabba, wannan zai tabbata ne amma ga wanda ya ji tsoron Allah mahaliccinsa.
Allah.
Eh, ya Allah ka ba mu matakin da za mu ji tsoron ka har mu samu dacewa da wannan, ya Allah. Allah gaba ta malanka, ya haƙuri. A can wasu duniyar can Allah ce innal muttaqina fi maqamin amin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين.
Allahu akbar.
كذلك وزوجناهم
Yad'una fiha, yad'una fiha.
يدعون في كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين.
Allahu akbar.
لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم.
Allah ya ƙara ma albarka.
Amin.
Na tuba, ka yi haƙuri. Ina ɗan ƙoro da ni da sashi ina rigima da masanin Ƙur'ani.
Akramakallah.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ta'ala ce innal muttaqina fi maqamin amin. Lalle masu takawa inji Allah suna wani matsayi, amintaccen matsayi inji Allah, wanda wani dalili zai sanya a janye su daga matsayin da suka shiga, babu wannan dalilin. Tun da suka shiga aljanna, to duk wani sababi da zai sa wai su fito babu shi. Fi jannatin, suna cikin aljannu, wato wasu manya-manyan lambuna, wa uyun, da mare-mare na ruwa in ji Allah. Za mu zo kan wannan zancen in Allah ya yarda. Yalbasuna min sundusin, suna sanya wasu irin sundus, wato wasu irin manya-manyan awarwaro na hannu da ƙafa, da wani goma har da ɗan kunne. In za ka arama ɗan kunne aljanna insha Allah lokacin Allah ne ɗan kunne sosai.
Insha Allah.
Wa istabraqin, da istabrak, wani irin zinari ne na dibaji mai kyau, mai tsadan gaske, wanda baya bukatan goldsmith sai ya wanke shi. Mutaqabili na kun za su zauna suna fuskantar juna, ana tattaunawa, ana fira. Sai mene? Kadhalika wa zawwajnahum bi hurin in, haka za mu aura musu mata hurun in. An ce mace guda ɗaya ita ce haura. Algata wallahi Muhammadu ko algata malam. Sannan in suka taru to huru kenan. Farin idan nata fari ne fat, bakin baki ne wuluk, idanun wadatacce ne, gashin idan ya kai ya kawo.
وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون.
Ka ji magana. Allah ma albarka malam. Allah ta ce wa hurun in, wa hurun in, masu idanu, duk abin da ake buƙata a idan mace ta burgida namiji, to sai ka ga na wancan din.
Allah. Masha Allah.
Ya salam, manya-manya ne, dara-dara sosai, ba kuma zai firgita ka ba. Yi tunanin duk wata matan da ka ganta da kyau a nan duniya, to in wancan ɗin ta leƙo, wannan bata kai irin wanke-wankenta ba, bata kai ba.
Allahu akbar.
Annabi ya gaya mana sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ka gansu ka amsalin lu'lu'il maknun, yanda ƙasar lu'lu'u ne wanda ke rufe, rana bai kai masa farke ba zai fara kodewa. Ka san lu'lu'u kuwa? Gobe ka je kasuwa su gwada maka, ka je layin yan gwal mai kyau, ajiyayye, ɓoyayye maka mamalan, da rana da ƙura da tsatsa da ba su haura kan wannan ba. Annabi ya mana fashin bakin wannan sallallahu ta'ala saba, ya ce a cikin gidan aljanna, matar da ke aljanna daga waje in ka ganta, ba maganan farakal ake magana ba, wannan an wuce wannan babu. Ba maganan chocolate ake magana ba, wannan an wuce wannan case din. Ba maganan Cadbury ake magana ba, wannan an wuce wannan magana din. Yawwa. Kana tsaye kana ganin duk abin da ke kai kawo a jikinta, circulatory organ ɗin tana kai kawo ta ko'ina. Kyau ya kai matuƙa da ko. Peak of kyau na mace na aljanna wallahi. Duka aje wannan zancen. Sai na Abdullahi dan Mas'ud dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce in ta tofo da yawunta nan duniya, duk abin da ke duniya zai koma zaki. Wani abu na ɗaci dole ya koma yana zaki. Wani wata gauta tana ina ta wani magana, dole ta koma zaki.
Wani ruwan abun nan teku yana da zartsi, yana da gishiri gishiri, dole ya juya ya koma zaki.
La ilaha illallah.
Saboda wata mata daga aljanna ta taho yawunta guda ɗaya duniya, da wannan za ka yi kiss. Wai.
Amin.
Lokacin da bawan Allah na gari ya shiga aljanna, mala'ikun suka masa escort zuwa gidansa a aljanna. Baranda kawai in ya zauna sai ce ya isa ka, shi nan din ya yi masa. Ba shi saboda tanti kawai, tanti kawai, baranda na ɗan aljanna, kayayyaki da ke gurin da girmansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa tafiyan farsaki 7 ne, mil 27.
Mm.
Ya kusan daga nan zuwa alƙalai, barandan ka ne kawai.
Baranda ba a shiga ɗakin ba.
Wani zai ce to me za a tara a ciki? Wani zai ce to me za a tara? Tafi aljanna za ka gani.
Mm.
Saboda haka sai ya ce wa shi nan ya isa, ba sai ya shiga ciki ba.
Mm.
To su kuma mala'ikun an hana su su bata masa ba, bare su cicciɓe su shiga da shi.
Allahu akbar.
Yawa sai ya Allah ka gani ba mun buga mun buga ya shiga, ce shi nan ya isa. Sai Allah ce ku bar shi kawai. Sai a turo masa ‘yan mata guda biyu cikin matansa da ke ciki.
Allahu akbar.
Magana kawai in suka masa. Ibn Mas'ud ke cewa inda za ta kira sunanka a nan duniya, tsananin so da abubuwan da ke jikinka na zuban maniyinka da mazi zubewa za su yi, mutuwa za ka yi. Ta leko ta ce an rama, wallahi sai mutu. Na rantsa muku da Allah mutuwa zai yi. Zaƙin murya da daɗin murya maka ma malam.
Mm.
Shi yasa shi abun nan Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ke cewa su kowa ya kamata ya matsa ya tafi aljanna, amma waɗanda ya fi cancanta su matsa su tafi aljanna su ne mata.
Mm.
Saboda ko sun je ko ba su je ba abin da za a fasa a aljanna.
Allah.
Duk kuma ɗa namijin da gan shi a aljanna daga duniya ya tafi. Allah bai mana alƙawarin akwai wani namiji baligi a aljanna ba.
Mm.
To saboda haka duk wanda kika gan shi a aljanna daga duniya ya tafi.
Allahu akbar.
In biki je ba, ba abin da za a fasa. Komai za a ci gaba kawai. Saboda haka in kin yi kanki faɗa kin tafi, to sai Allah ta'ala ya mai da ke babba a cikin gidan aljannan, ya yi moldin ɗinki sama da wa'yancan, saboda kin yi aiki kin tafi.
Mm.
Amma in kika tafi wani gu, wallahi ba za a fasa haka aljanna ba, za a fasa ba, za a fasa ba.
Mm. Allahu akbar.
Ba za a fasa ba. Babban malami Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shankiti rahmatullahi alaihi, a cikin wani abu nan nasa da ke ji yana magana akan al-mushtaquna ila aljanna,
Mm.
wa'anda suka kai matuƙa wajen san aljanna. Kai. Wasa muke fa yanzu. Kaga me yasa za ka jima baka ji wani ya ce ya yi mafarkin aljanna ba? Saboda tunaninmu zuwa aljanna yayi karanci. Wata harka ta duniya ta cika mana gaba, muna ganin kamar a nan ne hutu yake.
Allahu akbar.
Amma lokacin da waɗanda suka yi da aljannan suke raye a duniya, ai da wahala da suka ga an ce an yi sati ko ya yi sati bai yi mafarkin yana aljanna ba, ko mafarkin ganin manzon Allah sallallahu ta'ala sallam. A ai yayi karanci ne a yanzu, ba dan komai ba saboda san annabin yayi karanci. Wannan ba ga waɗanda suke son suke koyi da shi kenan fa. Wallantana wanda suka ce su sun tsaya a gurin so ba za su hauro zuwa wa koyi ba. Wannan ina su yi mafarki da manzon Allah, ko sun ce ma su yi mafarki da manzon Allah ƙarya ne. Ina annabi zai je gurin waɗanda ba sa son koyi da shi, ya ce musu me? Ya ce musu me? Wanda san da suke masa bai iya haifar da koyi ba. Mu kuma abin da muke magana kan yanzu, san da muke wa annabi ya haifar da koyi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ne da gaske soyayyar take.
Allahu akbar.
To saboda haka Malam Muhammad ibn Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahmatullahi alaihi ke cewa wanda daga cikin magabata a zamanin Abun nan Abu Musa Ash'ari, Allah ya kara masa da lokacin yana kasan Basra yana gwamna. An shirya za a tafi yaƙi, sai ga wani saurayi shi ma ya zo zai bi su filin yaƙi. Sai shi kwamanda ya ce a'a, saboda yana ganin mahaifiyarsa da tijuwa ce, shi ne yake ɗaukar nauyinta. Ita kuma tana son ɗanta ya je yi musharaka a filin yaƙi, musamman ga sahabbai suna raye. Bayan an tafi sai ta kira ɗanta ta shirya ya ce kama hanya ka bi su, in dai an haɗa can ai ba zai koro ka ba, dole a yi haƙuri. An je aka tafi filin yaƙi, cikin dare ana hutawa kafin gari ya waye, maza da maza su yi ƙirji da ƙirji.
Mm.
Kwamanda na zazzagawa kawai sai ya ga wancan saurayin yana kwance ya yi fulo da dutse yana bacci abinsa.
Allahu akbar.
Ya tsaya kan sai kalle shi, sai ga yana fara'a yana murmushi. Can sai ya ga ya dake ya yi murtuk ya ɗaura fuska. Sai ya tashe shi ya ce masa ka taho? Ya ce babu ta ce in taho, kuma daman na san taho.
Allahu akbar.
Na ga kana fara'a. Ya ce ai mafarki dai an tashi an fara gumurzu, har na yi shahada, har na shiga aljanna.
Allah.
Ce ina shiga aljanna kawai sai na ga wata yarinya kyakkyawa wanda ina ganin matan da na sun su kyawawa in sun gama taruwa gaba ɗaya ita kaɗai kyanta ya ninka nasu sau dubu.
Allahu akbar.
Yi tunanin wacce ka taɓa, matan da ka taɓa gani kyawawa wajen shaf ɗinsu da wajen tsarin jikinsu da wajen iya maganarsu da wajen fuskansu da wajen yi tunaninsu da wajen kala ɗinsu. To ga wata can ita kaɗai in ka tara su gaba ɗaya ita ta fi su, ta ninka su sau dubu. Ce shi abin da ya gani kenan. Ce ta kira sunansa.
Mm.
Ya ce wallahi da yana duniya ta kira sunansa zai mutu saboda daɗin muryarta da zaƙin muryarta.
Allah. Allah.
To wannan ta ritsa ka a ɗaki tana ma waƙa.
Za ta yi wa gawa kenan.
Haka annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, akwai waƙe da matan aljanna za su yi wa mazajensu a cikin gidan aljanna. Ya salam. Amin, Allah ya samu yan aljanna ne. Saboda haka ya ce ta ce nan ne gidanka. Bayan ya shiga suna tafiya ce falo daban-daban daban suka riga wucewa, sai yake tambayar ta ke ce matan gidan? Ta ce ni ba ita, ni ba matan gidan ba ne, ni yar wanke wanke ce. Eh, mai aiki ta gidan, khadima ce ta gidan. To muka ya ce muka wuce muka riƙa tafiya, sai da muka isa can wani gu ta ce to daga idanunka daga nan, ce sai ga wata can a bayan wani labule.
Mm.
Shi kansa wannan labulen in aka yi cinikin duniya daga farko har ƙarshe bai sai wannan labulen ba.
La ilaha illallah.
Tana bayan labulen da ɗan mayafinta gyalanta aka. Ya ce daga can ita wancan ɗin ta ninka wannan a kyau. Tun ba buɗe ba. Ce to wancan ɗin wace ce? Ce matarka kenan ta wannan. Kana da irin wannan gidan guda 70
Allahu akbar.
a cikin gidan aljanna. Me ya sunan wannan? Ce sunanta Mardiya. Ba Mardiya ba, Mardiya.
Allah.
Ta ce daga faɗan, ya ce daga faɗan wannan ita wannan da gefe sai ta ɓace abinta. Ta ya matsa, ya matsa, ya je kusa da labulen kawai sai ta ce dakata a gurin. Baka iso ba tukunna.
Allahu akbar.
Ce wannan ina dakatawa a gurin sai na ji sai ji komanda na ta da shi. Ce to wannan shi ne abin da ya ɓata masa rai. Ya ce wallahi komanda ka ya guri gobe sai an yi shahadar nan Allah ya yarda. Kuma Allah ya taimake shi ya shahada.
Allah.
Washe gari.
Allah.
Mala ainun ra'at. Kai jama'a mu tafi aljanna. A aljanna ba ciwo, a aljanna ba bacin rai, a aljanna ba hawan jini, a aljanna ba diabetes, a aljanna ba ciwon kai, a aljanna Ba bacci a aljanna, ba damuwa a aljanna, ba mai bata maka rai. Duk wanda ka gani a aljanna kai mu'amala da shi, Allah ce wa naza'ana ma fi sudurihim.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Allahu akbar. Allah ya ce su wa'annan 'yan aljanna din, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin, za mu cire duk abin da ke cikin zukatansu min gillin, na haushi, na haushi. Ba maganan wannan jin haushinka, ba maganan kana jin haushin wani, ba a wannan maganan a aljanna, babu ita. Ikhwanan ko za su zama ƴan uwan juna, ala sururin, akan gadaje, mutaqabilina, suna fuskantar juna, inji Allah tabaraka wa ta'ala.
لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين.
Allah ya ƙara ma albarka. La yamassuhum fiha nasabun wa ma hum bi mukhrajin.
منها
Wata wahala da duk babu wannan aljanna. Ba maganar neman masara aljanna, ba maganar safiya aljanna, ba duk wannan, babu wannan case din a cikin gidan aljanna. Babu wata mata za ta ce za ta je ta yi girki, duk wannan ba, duk wannan kitchen din da kun fa kunu ake harkarsa.
La ilaha.
Komai Allah ne ke yin kayansa. Komai Allah ne ke yin kayansa. Ina jin Malam Mustafa Al-Adawi rahmatullahi hafizahullahu tabaraka wa ta'ala ya zo da wata magana da ya ce hasan ne bi shawahid daga sayyidina Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Ibn Jarir Tabari ne ko a cikin Mujamul Awsat, ina jin littafin sa ne kuma yawa ya kawo mace a ce guda 70 naka kai kadai nan duniya, watakila guda ɗaya ma sai an hada da kayan turi sannan ku daidaita. Yaya aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce kowace daga cikinsu in kana buƙatan kai kai kawo sau 100 baka da matsala.
Allahu akbar.
Ba wai round ɗaya ko biyu wanda ya kai round biyar na ce masa wannan gwarzon namiji ne ba. In kana son ka yi 100 baka da matsala a aljanna. Kai daga cin kayan aljanna ɗin ka san ai sun haɗa maka dukkan components ɗin da babu dama ka je wa mutane da rauni a gurin. Duka gama rauninka a nan duniya ka kare, ka tafi aljanna ka gani.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Allahu akbar. Haka ne malam. Allah ya ƙara maka albarka malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ce kullama ruziqu minha min thamaratin, duk lokacin da aka bai wa 'yan aljanna kayan itace,
من ثمرة الرزق. رزقا قالوا.
rizqan, 'ya'yan itace suke ci, dan baka samu labarin masara a can ba ko wata miyan kuka ko ba ka bari ba labarin da can gurin. Kayan marmari in ji Allah, kayan marmari, rizqan, aka azurta su da wannan in ji Allah Tabaraka wa ta'ala.
قالوا
Qalu, sai su ce hadha alladhi rizquna min qablu, wannan shine abin da aka ba mu dazu ko jiya. Wa utubihi mutashabiha, za a kawo suna kama da juna a kala, ba maki suna kama da juna, amma a ɗanɗanan in ka ɗanɗana za ka gane bambanci. Abinda Malam Usaimin Allah ya gafarta masa ke ba da bayani, inda za ka ɗauki ayaban aljanna ka gatsa, ka cire shi daga baki, ka sake gatsawa, gatsawa ta biyun da ka yi a jikin ayaba guda ɗaya, sai ka ji zaƙi da daɗi sama da gatsawan farko.
الله أكبر.
Ba ka buƙatan wai sai an tsinko wani sannan ka ji daɗin daban. A'a, wannan guda ɗayan kawai zaƙin daban-daban ne.
الله
Allahu akbar. Walahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkaka. Tsarkaka ne wajen me? Halayensu nagartattun halaye ne. Ba ka magana da wata mace ta zungura maka baki ba a wannan zancen aljanna.
حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Allah ya ƙara maka albarka.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka. Amma na ki koma fihinna khairatun hisan.
فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To kai so
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
min dan.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ƙara maka albarka. Allah ya ce fihinna, a cikin aljannan, khairatun akwai mata masu kyan hali, hisanin kuma kyawawa ne, ga kyau in and out. Bataniyan wa maza. Kun gane maganar? Ta ciki kyawawa ne. Duniya da kyar ake samun haka, ga kyau a fili ga kyau a ciki. Duk wanda ke da mace biyu ko uku ko huɗu ya je ya duba wacce tafi kyau ta ba shi wahala.
Ana ɗan samu
Za ka samu wacce kyan take da ƙaranci, to ita za ka samu ta zama mafi abin nan wajen ka sarrafa ta a mafi yawan lokaci. Kaɗan ne suka yi kyau kuma suka zama subdued, suka zama muti'atun, kaɗan ne cikinsu. In dai ta yi kyau to za ka sha mamaki. Saboda haka ku samari da kuke zuwa kuna neman kala ko ba ka ba, to ka shirya challenge, ka shirya challenge sosai. Na da nake ɗaukan fasinjan kai zuwa daga nan Gombe zuwa Bauchi, na taɓa ɗiban wasu fasinjoji. Akwai wata mata wacce ba musulma ba ce, da wani wanda shi ba musulmi ba ne, inyamuri ne, amma yana jin inyamurin Gombe ne, yana jin Hausa katankata. Ya ce shi ya rabu da matarsa ya kore ta. Lafiya ce ai kai ba mata ba mun nan. To ita ɗaya matar ‘yar nan sautan Gombe ne, ta ce kanka ji tsoron mata. Ce ina? Ce ka zo in baka. An fi mu kyau amma mun kore su a gidajen.
Na'am.
An fi mu kyau, mu baƙaƙe da su farare ne, amma suna tsoron mu shigo. Da an ji mu ne sai a ce ka auri kowace amma ban da su wa'ancan. Ce mu mutane ne, mu mutane ne, mu komai da komai ne, amma dan me yasa za a ji tsoron mu bayan an fi mu kyau? Yayi shiru a cikin motar fa ga abun nan ta ce mu an koya mana mu yi wa ɗa namiji wanka. Duk ƴar cikinmu yana daga cikin training ɗinta lalle ta yi wa mijinta wanka. To kaga ko in dai har za a yi masa wanka, bare sauran alƙaluma ya ke tsammani. To kaga saboda haka kenan ashe a nan duniya ba lalle ba ne in tana da kyau so kuma ta zama tana zaka iya sarrafa ta. A da yawa ba haka ba ne. Yawanci in kyan yayi ƙasa to nan ne zaka iya sarrafa ta. Amma in kyan yayi yawa tana ƙara samun kyau, to kuma tana ana samun rigima da sauransu a gida. To amma in kana son ga kyau ga kuma kyakkyawan ɗabi'a, tattara kayan ka tafi aljanna, akwai wannan. Fihi na khairatun hisan.
Allahu Akbar.
Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Muttaki'ina, Allah ce su ‘yan aljanna suna kishingide ala furushin, akan wasu shimfiɗu, bata'inuha, asalin form ɗin, asalin abin da ke cikin katifan, min istabrak, na al-istabrak ne, wani irin zinari ne dibaji mai tsadan gaske, katifan kenan. Wajen aljanna ta yi dan ƴaƴan aljannan, kayan marmarin aljanna a kurkusa suke, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƴan uwa, akwai maganganu da yawa, lokaci ya riga da yayi, amma dai yadda Allah ya faɗa a ƙarshen wancan ayan da malam ya karanta mana, zalika huwal fawzul azim.
Allah.
Wannan shine rabon da kowanne girma a cikin rabo gaba ɗaya. Tunda shi wanda ya yi aljannan ya ce zalika huwal fawzul azim, wallahi maganarsa gaskiya ce. Aljanna an rufe ƙofa, nan ne rabo da kowanne ƙololuwa a cikin gidan aljanna. Ba mamaki mata su samu damuwa, an yi ta zancen mazaje, su ba a ce komai a kansu ba. Duk wannan kyawun matan da ke aljanna, in Allah ya sa kika shiga, kina gaba da ita. Kuma daman ita mace ai abin take buƙata shine a ce ita ce tafi kowa kyau, tafi kowa kaza da kaza da to ki zaki fita kyau, zaki fita everything da ɗa namiji ke buƙata, zaki fita wannan. Kuma shi wannan mijin naki da ke gani yana shiga aljanna an yi molding ɗinsa, duk wani panel bitin an yi shi, zai koma saurayi ɗan shekara 30 da yafi, cikakken saurayi sosai. In abubuwa ba sa gudana a nan duniya da ke buƙata wajen mu'amalan aurenku, ku tafi aljanna. Ya ki yi haƙuri a tafi aljanna ɗin. A can in kina bukatan ya miki sabis sau 100 a cikin dare guda, wannan ba komai. Ko daga can aljanna ba maganin dare, ba maganin yini. A'a, kawai normal tsarin ne kawai.
Allah.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Dan uwanmu da Allah ta'ala ya masa rasuwa, abokin aikin mu Malam Idris Abdulaziz, yadda muka fara da masa addu'a muna kuma rufewa insha Allah da masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna ce makomansa. Ubangiji ta'ala ya yafe masa kurakuransa, Allah ya kawo da kai daga dukkan kurakuransa, Allah ya bashi aljanna, Allah ya bashi aljanna. Ya Allah ka sauƙaƙa masa hisabi, ya Allah, ya Allah ka sanya yadda aka riga aka binne shi ya ba da amsa yadda ya kamata, ya Allah. Allah ba shi aljanna, abin da ya bari a baya ya Allah ka musu albarka, ya Allah ka musu albarka. Tunda na riga na yi nawa, shi mai gidan namu ya zo ya ɗauraya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna.